Abokina, barka da safiya. Wai shin ka san cewa akwai wata dama wanda za ka iya samun dala kyauta? Wata exchanger ce mai suna FMCP. Kawai da kayan rajista, ka yi KYC ɗinsu, ba wahala, bai fi minti 10 sun karɓa ba, za su baka coin ɗinsu guda 2,500. Da zarar an baka, za ka iya sayarwa. Idan a TikTok kake kallon mu, mai kallon mu, ka je tashar mu, YouTube channel ɗinmu mai suna Murya Arewa Hausa 24 TV. Idan kuma a YouTube kake kallo, to daga wannan bidiyon ya ƙare, na gaban shi shine bidiyon yadda za ka yi abu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ka yi kuma ka samu. Kar ka manta da duba description domin a nan link ɗin yake. Au, wai abokina, wannan YouTube channel ɗin mai suna Murya Arewa Hausa 24, a nan ne duk wani abu da nake so na update da ake samun karuwa a nan yake. A bari ne maza maza na garzaya. Shi ana samun karuwa. Kuma wannan fa kaga da kayi registration, kayi KYC sun baka, zaka iya cirewa. Kuma fa zai iya kaiwa 10 dala. Kaga 10 dala 75 kenan a kuɗin Najeriya. A bari ne maza maza in garzaya in je na yi. Wannan ai dama ce mai kyau. Kaga wanda yake kallon mu a TikTok zai iya zuwa YouTube ɗin mu ya kalla. Amma da Allah in a TikTok kake kallon mu, kai ƙoƙari ka yi following ɗin mu, sannan ka danna mana liking. In ma za ka yi mana comment, za ka iya yi. Ka taimaka ka yi mana sharing. Muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da dare, fata an sha ruwa lafiya, fata ana cikin ƙoshin lafiya. So barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel na mai suna Murya Arewa Hausa 24 TV. Idan yau ne farkon zuwan kai, ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa zaka domin duk wani abu da muka dora ya iso gare ku. Sannan ina ƙare muku tuni, subscribers ɗinmu, duk ranar Asabar ƙarfe 7 akwai series ɗinmu da muke ɗorawa mai suna A Bari Ya Huce a wannan channel. So kai ƙoƙari, ki ƙoƙari ku zo ku kalli wannan series ɗin, zai nishaɗantar da ku insha Allah. So a yau ma na zo mana da wani update wanda free ne kuma zaka samu, kuma an ka samu zaka cire. So na san dai za a ɗan samu na data, na kati da dai sauransu. So ku biyo mu muje domin ganin wannan update ɗin. To wannan ka ku manta, a koda yaushe in muka ɗora abu, muna saka link ɗin a description. So ka je description, a nan za ka ga link ɗin. Idan baka sani na description ba, zan ɗan faɗa maka a taƙaice. Description shine lokacin da kake kallon bidiyon, za ka ga inda title ɗin bidiyon yake. In ka kalli ƙasa, za ga inda aka samu. So in ka danna more ɗin, so a nan ne za ga yawan subscribers, yawan views da suka kalli bidiyon, da lokacin da aka ɗora shi, da kuma liking ɗin da aka yi masa. So a ƙasa za ka ga inda aka ce description ko kuma inda bayanan suke. So da kai ƙasa za ka gani. So ka manta, ka ki manta a danna mana da subscribing, a danna mana alamar ƙararrawa. Na gode, muna godiya. So wannan update ɗin sunan shi FMCP. Wannan wata exchange ce sabuwa da suke ba da kyauta, suke ba da dala, wance suke ba da coin ɗinsu, wanda coin ɗinsu yana kasuwa. In dai an baka, za ka iya cirewa ka sayar insha Allah. To kar ku manta, link ɗin da za ku yi rajista da wannan exchanger ɗin yana cikin description. Kuma da kayi kawai KYC za ka yi. KYC baya wuce minti 10, minti 20 sun karɓa. Bari mu je kai tsaye. So mun yi launching FMC Pay haka kamar da kake gani. FMC Pay za ta buɗe. A yayin da FMC Pay ta buɗe haka, wannan already muna da application ɗin ne. So ga wanda ba shi da shi, idan ya bi wannan link ɗin, zai iya ɗauko shi a Play Store. So, ko kuma ka je Play Store direct ka ɗauko shi, sai ka saka invitation code domin ka zama referral ɗinmu.
Domin in baka saka invitation code ba, ba za ka samu wannan coin ɗin da suke bayarwa ba idan ka yi registration. So a yayin da ka yi register, register ba ta da wahala, na san kowa zai iya. Idan ba za ka iya ba, a description ɗin nan dai akwai number mu ta WhatsApp da za ku iya mana magana. Akwai kuma WhatsApp group ɗinmu da za ku iya join domin duk wani update muna sakin sa a ciki. To a yayin da ka zo kai register da exchange kamar haka, zai buɗe maka kamar haka. Nan kana gani coins coins ne, ga coins ɗin exchange mai suna FMC USDT, ga PAYN, ga Bitcoin, ga kuma Ethereum. Kowanne kuna gani, gashi nan, gashi nan dai, gashi nan. So a yayin da kai registration, za ka zo nan gurin, saman nan gurin. So a nan ne za ka danna ka yi KYC. KYC ba shi da wahala, sai a kokarta a yi. Dan baka KYC ba kuma ba za su baka wannan coin din ba, kuma ko da ka same shi ba za ka iya cirewa ba sai ka yi KYC. So KYC yana da matuƙar amfani kuma ba shi da wahala. Ana yin sa ne da national ID card plastic. So idan baka san wani ne plastic din ba, zan nuna maka kalar shi a cikin wannan bidiyon. Ci gaba da biyo mu. So da ka zo, za ka danna kamar haka. Kamar yadda kake gani, a yayin da ka danna wannan guri, za ka ga email ɗinka, za ka ga nan gurin kai ba verified ba ne. So ni na riga na yi nawa. Kai a nan ne za ka ga unverified, sai ka danna shi. A nan ne za ka KYC ɗinka. Kamar yadda na faɗa, da national ID card ake yi plastic. Idan baka da shi, ni ina yi. Idan kuma kana shi, nan na ma sample, ka san kalan wanda ake magana kai. So duk nan dai kuna gani abubuwa ne da dama. So kawai dai so ake account ɗin ka ya zama kamar wannan. A inda account ɗin ka ya zama kamar wannan, za su baka coins ɗinsu guda 2,500. To kamar yadda kuke gani, a yayin da aka baka wannan coin ɗin guda 2,500, so za ka zo nan gurin da aka ce wallet, sai ka danna wallet, za ka ga coins ɗinka. Kun ga yanzu ni ina da $3.28. So ni na bashi ne da ke ba yanzu nake son cire ba, sai nan gaba haka in yayi tsada ko na abu. So amma za ka iya cirewa domin ka tabbatar, ko da a ce wani yana buƙatar proof na referring na cirewa, ya ga tabbas yes kana ce ana cirewa ko na abu. So za ka iya zuwa kai withdraw, za ka iya zuwa trade, sai ka sai da shi a kasuwa. In ka sai da shi a kasuwa, sai ka wannan. Misali, idan za ka sai da shi, za ka zo nan ne, sai ka nemo coin ɗin. Wannan yana kan PAYN ne, wanda ba shi ne coin ɗin ba. Kamar yadda kuke gani, kun ga inda na danna, ko da ke wasu da yawa ba su gani ba. Za ka danna nan ne. Idan ka danna, za ka zo nan, sai kuna kallo, sai ka ja nan, gashi nan FMC Pay. Kun gan shi? Ok, na zuwa. Kawai za ka yi searching ɗinsa ne, FMC, gashi nan. Kawai sai ka danna kan shi, za ga adadin wanda kake da shi. Idan sell za ka yi kenan, dama sell za ka zo ka kamar yadda ake sai da coin ko na abu. So idan duka ne, sai ka ce gashi nan, zai fito da yawan naka da kake da shi, sai ka ce 100%, sai ka kawai danna sell. So za a riga a sai da shi. So amma fa ka tabbata sai ka yi KYC da za ka yi wannan abubuwan. Idan ka sayar, so za a baka dala. So ita kuma dala dama kawai tura ta za ka yi zuwa wata exchanger ko na abu. Idan kuma ka samu, in already ka samu dalan ya shigo successful, so ko baka iya cirewa ba, za ka iya min magana ta WhatsApp din, sai in koya maka, ko kuma ka tura min in tura maka naira insha Allah. So Allah ya taimake mu. Kamar dai na faɗa, da yau ne farkon zuwanka, ka manta ka danna mana alamar subscribing, liking, ka yi mana share ma inda dama. Muna godiya.